أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Ya'yan uwa al'umman musulmi, zan yi wannan bidiyo ne na yi ƙarin bayani, na yi sharhi akan rubutun da na yi akan status ɗina na WhatsApp. Akwai magana da na yi cewa a sallah babu maganar ƙara'i. Ɗayan biyu ne, ko dai ya zama ka yi sallah a kan lokacinta, ko kuma ya zama da kai da wanda bai yi ba duk uwarku ɗaya ubanku ɗaya. Maganar ƙara'i baya cikin addini. Da wanda ya yi ƙara'i bayan wato lokacin sallar ya fita kenan, da wanda bai yi ba duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ƙwara ma kar ka yi. Wannan rubutun saboda a status na yi shi a WhatsApp, ba zai ba da dama ka yi bayani yanda yake mutane za su fahimta da kyau ba. Kuma dai da yake ƙarancin yanda muke neman ilimi ya sa irin waɗannan ilimummuka ɗin in an fito da su wani ma sai ya ɗauka wata sabuwar magana ce wacce ba a taɓa yin irinta ba. Yanzu aka zo da wani sabon addini, wata sabuwar aƙida, wanda shi kuma bai sani ba, kawai shi ne jahili, baya karatu, baya sauraron malamai. Wataƙila ma tun kafin a haifi iyayen shi malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan maganar da yake jin sabuwa ce. Kaga wannan abun kunya ne. Ko shakka babu, kamar yadda muka faɗa, a sallah ba maganar ƙara'i. A yi haƙuri, duk da za a ga cewa shi ne abin da muka karanta a littattafai na gida da muka gada, kamar irin su littafin Ahalari, za a ga ya yi magana akan ƙara'i, har da ma gurin da ake magana cewa mun ana bin ka sallah da yawa ka dinga rama ta kwana biyar biyar. Ko shakka babu ba maganar ƙara'i a sallah, shi ne magana mafi inganci da ilimi ya tabbatar. To me nake so in ce? Zo ka ji yanda abin yake, ɗan uwa. Allah madaukakin sarki ya ce, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Lalle sallah ta kasance a kan muminai wato wajabtacciya mai kuma lokaci. Kitaban a nan gurin yana nufin rubutacciya, domin sau da yawa in ka ga kalmar kataba tana nufin farada ko wajaba. Kamar yadda za a gani, ya ayyuhal ladina amanu kutuba alaikumus siyamu, ai bi ma'ana wajaba ko farada. Allah dai ya ce ita sallah akan muminai ta kasance wajabtacciya mai lokaci. Me yake nufi da mai lokaci? Tana da lokacinta ƙayyadajje. Kowace sallah tana da lokacinta ƙayyadajje. Da zarar wannan lokacin ya wuce, wannan sallar ta riga ta wuce, har abada wannan lokacin ba zai dawo ba. Maganar ƙara'i ba ita. Za ka tabbatar da wannan, ba za ka taɓa samun guri ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ƙara'i ba. Ba za ka taɓa samu ba. To wai abin da Annabi bai koyar ba a addinin nan, musamman a sallah, ba babin maulidi ko salatul fatihi ba, a sallah abin ma da Annabi bai koyar ba ka sama ma gurbi, kuma a hana ka ka ce an zo da sabon magana. Anya abin nan ba ma ilimi ba ya kama da hankali. Wa yake koya ma sallan ma? In sallan ma wanne zai koya ma ba Annabi ba? Ba za ka taɓa samun inda Annabi ya koyar da ƙara'i ba. Daga cikin dalilin da yake tabbatar da cewa ba a rama sallah in lokacinta ya wuce da malamai suke kawowa, akwai hadisin Ummuna Aisha da take cewa muna rama azumi in mun yi jinin al'ada kenan a cikin azumi. Muna rama azumi, an umarce mu da mu rama azumi, amma me? Ba umarce mu da mu rama sallah ba. Sallah ba a rama ta, in ta wuce ta wuce. Daga cikin dalilin da yake tabbatar da haka cewa ba a rama ta, za ka ga an koyar da sallan mara lafiya. Mara lafiya ko yana kwance baya iya magana, baya iya ruku'i, baya iya kabara. In dai hankalinsa yana jikinsa ko a zuciyarsa ne yi sallah. Da ana bari in lokacin ta ya wuce sai a rama, da an wa mara lafiya uzuri, in ya warke sai yi lafiyayya natsatsiya mai rukuni. Amma a'a, kuma aka ce ko kana kan mota, ko kana kan jirgin sama, ko kana kan abin hawa, in dai ba za a tsaya a yi sallah ba lokacin ta zai wuce, to ka yi sallar a wannan yanayin, ko motar ba gabas take kallo ba, ko ba za ka iya yin ruku'i kai sujjada ba, kai sallar a haka. Ba a barin sallah in lokacin ta ya wuce a rama, in dai ba mantawa aka yi ko bacci ba. Iya daga cikin dalilin da malamai suke bayarwa na cewa ba a yin ƙara'i, Cewa annabi ya ce man nasiya an man nama an salati aw nasiha sallaha idza dhukira, wato wanda i bacci ga barin sallah ko ya manta, to ya rama ta a lokacin da ya farka ko ya tuna. Malamai suka ce da a ce ana yin ƙara'i in lokacin sallah ya wuce sai ka rama daga baya, to sai ya zama me hikimar kuma da annabi zai zo i ware wasu mutum biyu ya ce su an ba su uzuri? Ai daga jin wannan mutum biyun da annabi ya ware za ka gane cewa duk wanda ba su ba maganar ƙara'i a gunshi babu ita. Wato kenan wanda ya manta bai yi sallah ba, kaga mantawa yi dama wa aqimu salata lizikri, in ka manta kaga wannan rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhdana. Wanda ya manta daman alƙalami an ɗauke mar, tunda annabi ya ce an ɗauke alƙalami akan wanda ya manta ko wanda i bacci ko wanda hankalinsa ya ɓata. Wato wanda i manta, mantawa yayi bai sallar ba. Kamar misali azahar ce sai da la'asar ta ya tuna, to wannan shi ba ƙara'i zai ba, wannan ne lokacinsa, ba ƙara'i ba ne ba, don mantawa yayi. Wanda ya manta an ɗauke ma alƙalami, ba a rubutu a kansa. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Sai annabi ya ce da wanda i bacci, bacci ne i kwashe ka sai da lokacin sallah ya fita sai ka farka. Kaga wannan ma annabi ya ce wa'annan mutanen su biyu, man nama anis salati aw nasiyaha. Wannan fa annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Ya dan uwa, idan cewa da wanda iya sani ba mantawa ya ba, ba bacci ba, kawai uzurinsa ne ya shagaltar da shi yake san sai ya gama har lokacin sallah ya fita. Idan wannan mutanen an ba su dama su ma su rama sallah, to kuma me yin hikimar da za ta sa annabi ya zo i ware wa'annan mutanen biyu, masu mai bacci da wanda ya manta, ya ce salama? Wannan ne kadai ya isa ya gamsar da kai cewa ashe ma annabi ya nassanta mana cewa haka kawai ba a barin sallah lokacin ta wuce kuma a rama daga baya. A'a, in ku duk abin da ba wannan ba, to in ta wuce ba maganar ramawa. Shi yasa na Aisha ta ce me, idan muka yi jinin al'ada muna rama azumi, amma sallah ba ma rama ta, saboda ba bacci suka yi ba, ba manta suka yi ba. Duk ko abin da ba wannan abu biyu da annabin ya faɗi ba, ba a rama sallah, ta wuce, ta wuce kenan. Magana kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu daga cikin dalilan da malamai suke kafa suka ce wai ya ma za a koyar da sallah a filin yaƙi kuma kai tsammanin wani dalili yana sa a yi ƙara'i? A filin yaƙi fa ana yin sallah. Kakka ma ɗauki irin waccan sallar ta tsoro wacce za ka ga an ce wani yanki su yi sahu, wasu su yi gadin su, idan suka yi raka'a ɗaya sai wasu su wuce gaba, wa'yancan su dawo su yi gadi. A'a, ka bar wannan ma. Ana tsaka da fafata yaƙi, kana kai sara ana kai ma sara, in lokacin sallah ana yin sallah a haka. In dai lokacin sallah zai fita ana yaƙi, kana kai sara kana sami Allahu liman hamidahu, kana kai sara kana rabbana wa lakal hamdu. Da a ce ana barin sallah lokacin ta in ya wuce sai alama a ƙara'i, wannan mutumin mai wanda yake a filin daga shi ya fi cancanta a yi wa wannan uzurin, a ce daga baya rama. Amma a'a, ita muddin ba mantawa kai ba, ba bacci kake ba, baka da uzuri, ko kana rahin lafiya baka motsi, ko kana kai sara a filin daga. Da haka wannan karatu ne yake a fili wabi. Kai da kace za a yi ƙara'i, kai ne za ka kawo hujja. Ni da na kore ƙara'i ba ni za ka ce in baka hujja ba, ga dalilai ana ta baka, kai kawo dalilinka. Shi yasa za ga in ban manta ba, ɗaya daga cikin yaƙoƙi da annabi ya halatta da shi da Sayyidina Umar, sai suka manta ba su sallar la'asar ba. Sai Sayyidina Umar yake cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam, na manta ban yi sallar la'asar ba. Sai annabi ya ce subhanallah, wallahi ma wallahi ni ma ban sallace ta ba. Amma yake cewa shagaluna an salatul wusda salatul asr, yake cewa sun shagaltar da mu, mun manta ba mu sallar la'asar ba, kuma suka sallace ta a lokacin rana ta fara yin ja. Akwai hadisi a Bukhari da Muslim. Wato wannan kin cewa idan mantawa kai za ka yi, amma haka kawai ba han ƙarasa uzurina ha in na dawo na yi kawai can jima sai ka haɗa guda biyu kai, wallahi da kai da wanda bai waccan ba uwar kuɗe uban kuɗa. Abinda malamai suka ce shine wanda ya bar sallah ta wuce ba tare da wancan uzurin guda biyu na bacci ko mantuwa ba, to abin da yake kansa shine me? Abin da yake kansa shine ya tuba, ya istighfari, amma ba ramawa ba, kawai istighfari za ka yi. Sai wasu suka ce ah, to wai idan mutum aka ce ya tuba ya istighfari, rangwame ya samu, afuwa aka yi mar? Ba afuwa aka yi ma ba, uquba aka yi ma.
Domin istighfari aka ce ka yi. Wannan ya fi nuna cewa sallar tana da ƙima, tana da daraja. A ce in ta riga ta wuce ka ba kai ba, ta wuce ka kenan, an tsere ma, ya fi girmama sallah, ya fi ƙima ga sallar fiye da a ce ka zo kai ƙara'i karama. Wannan rage mata ƙima ne. Domin wanda ya ƙi zuwa gurin jarabawa a lokacin da lecturer ya ce a zo a zana jarabawa, ya zo a makare, a bashi fefa a ce shiga ya zana, shi ne yake nuna wannan jarabawa ba ta da ƙima, ba ta da daraja, ba a yi ma uquba ba. Uquba shine a ce an yafe ma ma, amma dai ba za ka zana ba. Ba za ka zana ba, wannan an tsere maka da wannan jarabawar. Ai ya fi zama ƙima ga daraja ga wannan jarabawar. Don haka sallah a ce ba za ka rama ba, ta wuce ka kenan, ya fi zama ƙima da girmamawa gare ta fiye da a ce ka je ka rama. Sannan da aka ce ka tuba, ai ba kai tabbacin an yafe ma. Ba kai tabbacin an yafe ma. To wannan kenan. Saboda haka ‘yan uwa, a ƙarshe, saboda ka gane cewa wannan ilimin ba wani sabon ilimi ba ne aka zo da shi, kai ne baka karatu, baka zuwa gun malamai. Bari mu baka reference, wato muraji'u, inda zaka je ka duba ka ga wannan karatun a littafin da aka rubuta tun kan a haife ka. Ba sabon karatu ba ne ba wannan. Ka duba Fiqhus Sunna na Sayyid Sabiq. Fiqhus Sunna dai da ka sani mai mujalladi 2. Afwan, ko mujalladi 3. Afwan, mujalladi 2 juz'i 4. Fiqhus Sunna na Sayyid Sabiq. Ka je ka duba, za a gane ba sabon karatu ba ne ba. Yayi wannan maganar, ya kawo maganganun malaman da suka ce eh za a yi ƙara'i, da kuma maganganun malaman da suka tabbatar da cewa a'a, ba a yin ƙara'i a sallah. Wanda zai sallah daga baya lokacin ta ya wuce shine kawai ɗaya daga cikin mutum biyun can. Ka je ka ga wannan maganar a littafin nan da na gaya ma, ka ga magabatan da suka yi ta. Ba sabon magana ba ce, kai ne baka zuwa gun malamai karatu. Magana ce wacce akwai ta, kake yaudarar kanka cewa an zo ma da sabon ilimi. Ba sabo ba ne ba. Sannan akwai Tamamul Minna na Nasiruddin Albani, ba Albani Zaria ba, Nasiruddin Albani naka da ka sani, malamin hadisin nan, ya naƙashe wannan mas'alar, ya tabbatar da wannan maganar. A sallah ba maganar ƙara'i. Akwai rubuce-rubuce, ka je ka duba. Ba sabon magana ba ce ba. Don haka magana mafi inganci, tilas, muddin ba manta kai ba, ka yi sallah kafin lokacin ta fita. Muddin ku sakaci da gangan ka bari lokacin ta fita, maganar ka zo kai ƙara'i ba ita. Maganar ka zo kai ƙara'i ba ita, sai dai ka tuba ka yi istighfari. Na farko an ma uquba, wannan ladan an tsere maka da shi, wanda suka yi sun wuce ka. Na biyu, baka da garantin ma an yafe ma. Dan haka ko shakka babu, ba gata aka yi ma ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Marhaban, barka da zuwa. Yau dai gashi ka samu kanka a wannan babban channel da kake jin labari, mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Danna subscribing da alamar ƙararrawa. Za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.